Assalamu alaikum masu sauraro. Ina muku sallama irin ta addinin Musulunci wadda addini ya tanada. Kuma sannunku da jimirin sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha ta mu mai albarka. To a har kullum wannan tasha ta Duniyar Labarai ta saba kawo muku fitattun labarai. Yau ma ta leƙo wani batu inda Bola Ahmed Tinubu yake bayyana wa BBC in dai ba a sauka shi a kuɗin bajintar Janus ba, zan nema yadda zan saka kaina. Inda mutane da yawa sun yi mamakin wannan magana da Bola Ahmed Tinubu yake faɗa, yake cewa ya kamata a sa shi a bajinta na kuɗin Janus. Sai kuma can abokin hamayyar tasa Atiku ya fito yana zayyana cewa gaskiya mutane sun yi rashin adalci kuma ba su kyauta da wannan zaɓe da suka zaɓi Bola Ahmed Tinubu ba. Duk wani ɗan takara da yake hawan shugaban ƙasa a ƙasar Najeriya bai taɓa nuna kansa ko zayyanawa kansa zai zama mai bajinta a kuɗin Janus ba. Sabida duk wanda aka bayyana a bajinta a kuɗin Janus, gaskiya ba ƙaramin kuɗi ya kashe ba. Inda Atikun yake cewa gaskiya in dai Bola Ahmed Tinubu ya halatta a wannan kuɗin Janus aka bayyanar da shi ne mai bajinta, inda shugabanni ne na ƙasashe da dama suke zuwa su zuba dukiyoyinsu. To yanzu idan Bola Ahmed Tinubu ya zama shine mai bajinta a kuɗin Janus, to wane kuɗi kuwa ya ɗauka ya yi amfani da su, kuɗin talakawa ko kuma kuɗinsa? Inda daga can gefe kuma Malam Ibrahim Shekarau shi ma ya fito yana bayyana rashin jin daɗinsa, inda yake cewa gaskiya bai kamata a ce Bola Ahmed Tinubu ya zo yana faɗa wa'annan maganganu game da kuɗin Janus ba. Sabida ba wani shugaban ƙasa da ya taɓa hawa ya nuna kanshi akan cewa zai zama mai bajinta a kuɗin Janus. Amma alhamdulillahi, gaskiya ya janye wannan batu da yake ƙoƙarin yi, ya tabbatar da cewa ya yi wa ƙasar Najeriya aiki. Domin in dai ka hau shugaban ƙasa baka yi wa Najeriya aiki ba, to kana kan matsala, kuma Allah zai tambaye ka ranar gobe kiyama. Domin duk wanda ya kwana bai ci ba a Najeriya, Allah zai tambaye ka ranar lahira. To da gama zayyana hakan sai Bola Ahmed Tinubu ya fito yana cewa ya gode da wannan shawara da Malam Ibrahim Shekarau ya fito yana gaya mai. Shi kuma abokin hamayyar tasa ya ci gaba da waɗannan maganganun, mulki dai zama daram dam kuma bai sa ya sauke shi ba. Mulki ba nasu bane, ba na gidansu bane, kuma ya ci mulki bayan da za a yi da shi. Inda yake cewa Atikun, kuɗina ne ya sa na ci mulkin nan, ba kuɗi ka fi ni ba, ba komai ba, kuma ina ƙara gode wa Allah da ya dawwamar da ni akan wannan mulki. Mai sauraro, ka ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha ta Duniyar Labarai domin bayyana maka fitattun labarai da zarar mun ɗora.